Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi tahirin. Masu kallonmu masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara mika godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sake sada mu da ku a wannan lokaci a cikin wannan shiri Hanya Madaidaiciya, shiri wanda ya saba zo muku kai tsaye daga wannan tasha taku Alwilaya TV Hausa mai albarka, a inda muke kasancewa tare da ainihin Sheikh Muhammad Ali, malamin da yake mana bahasi a cikin shiri din ƙarƙashin maudu'i mai wato wanda yake magana akan zagi a mahangar musulunci, wanda maudu'i ne mai faɗi, kuma a kasantuwar wasu tambayoyi da suka bujiro sai ya zamana a kusan an ɗan koma baya, duk da ba za a ce an koma baya ba, har yanzu muna cikin maudu'i din, amma ana magana ne akan wane ne ta'arifin ko kuma ta'arifin sahabi, ko wane ne sahabi. Fatan mu dai kuma masu kallon namu masu girma za ku ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin shirin din. Akramakallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alhamdulillah, akramakallah, kusan dai ba a gushe ba cikin ba da amsa dangane da tambayar da ta gabata kusan sati 2 baya.
Malam Jamilu. Na'am. Na'am. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa bihi nasta'inu wa sallallahu ala khairi khalqihi Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ajil farajahum.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ajil farajahum. A ‘yan uwa musulmai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Godiya da yabo sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda ya sake dawo da mu a wannan mahalli na gidan TV na ainihin wato Alwilaya Hausa, a inda muke ƙoƙarin karantar da kawunanmu shiri mai suna Hanya Madaidaiciya.
Na'am.
Muna kuma gabatar da maudu'u ne mai suna abin da ya shafi zagi a mahanga ta musulunci, wanda kuma babu buƙatar sai na rairayo ko na yo kalar duk abin da na faɗa a baya. Za mu ɗora ne kai tsaye daga inda wato muka tsaya. Muna ƙoƙarin wato kawo mana ta'arifi ne akan ainihin abin da ya shafi sahabi.
Na'am.
Saboda wata tambaya da wata ainihin wato mata ko kuma wata malama ta yi, sai ya zamana kuma dama muna ƙoƙarin yada zango a ainihin shi ta'arifi ɗin na sahabi. To kuma sai ya zamanto ita wannan mata ta yi mana tambaya wanda muka ga cewa akwai dacewar ya zamanto mun tsaya mun yada zango a wajen me ake nufi da sahabi, domin ya zamana wato ya amfane mu a cikin buhus masu zuwa a nan gaba insha Allahul azim.
Na'am.
Kasantuwar mun sha bayani cewa wato sahabbai a tsakanin junansu ba su yi ma wato ainihin junansu rahama ba, wato waɗansu kenan daga cikinsu sun wato ainihin shammaci juna, sun zagi juna, sun kafirta juna. Amma duk wannan da muke faɗi mun ce wasu daga cikinsu ne suka aikata wannan. To kasantuwar tun da ban yi ta'arifin menene sahabi ba, to akwai buƙatar ya zamanto mun faɗaɗa, mun koma ma ainihin littattafai na ilimi mu ga cewa me suka yi mana ta'arifi akan ainihin shi sahabi.
Sosan gaske.
Kuma zaman da ya gabata mun kawo mana wato kusan ta'arifatu kusan guda uku. Mun kawo na luga harshen Larabci ko in ce Larabawa me suke nufi da ainihin wato a sahabi. Sannan muka zo akan ainihin abin da ya shafi wato a istilahi, muka yi ta'arifi, a nan ma muka cewa ga abin da ake nufi da shi. Muka zo ga urfi, muka ga cewa su ma ga abin da suka ba wato ainihin ma'ana ta shi sahabi mai ake nufi da shi. Ina ga a cikin wannan ta'arifat ne da muke, akwai wani bawan Allah in ba manta ba daga Kamaru, wanda ya kira, wanda kuma ya yi waɗansu tambayoyi kuma ya yi mudakhala, sannan ya tambayoyi masu ma'ana. Muka kuma ba shi amsa, duk da yake a ƙarshen lokaci ne, amma dai mun yi ƙoƙarin gamsar da shi ko kuma ba shi amsan da ya kamata mu ba shi amsa a kai.
Haka yake. Haka yake.
So a yanzu za mu ɗora ne, kuma kada a manta akwai ta'arifi wanda muka ce shine yadda shine yake mai ake cewa shine wato mahallin bahasin mu. Ta'arifi a mahanga ta ainihin wato malamai na ilmul hadith. Wannan shi muka fara da shi idan kuna iya tunawa, wanda muka fara da ainihin madugun littafi na ainihin su yan uwan Ahlus sunna mai suna littafi na Sahihul Bukhari. Idan kuna iya tunawa da wannan littafin muka fara.
Haka yake.
So za mu ɗora daga nan, saboda za mu kawo ta'arifinsa kamar yadda muka kawo, kuma za mu zo mu yi mulahaza a A cikin ta'arifin shi mai littafi na ainihin wato Sahihul Bukhari, muga cewa meye ma'aunin ma shi ta'arifin nasa. Ya kamata idan an kawo ta'arifi, tun da dama mun ce yanzu ta'arifin da ya dame mu na malaman ilmul hadith ne. Mulahaza akan ta'arifi na luga ba shi ke a gabanmu ba. Mulahaza akan ta'arifi na istilahi ba shi ke a gabanmu ba. Mulahaza akan ainihin ta'arifi na abin da ya shafi wato urfi, duk da yana da wato kusanci da ainihin ta'arifin da ya fi dacewa, to duk dai ba shi yake gabanmu ba. Saboda muna son mu san wane ne sahabi a harshe na malamai na ilmul hadith. To daga ciki shine sai muka fara da ainihin wato mai littafi na Sahihul Bukhari, wanda kuma ya mana bayani me ake nufi da sahabi a mahangarsa. To wannan ta'arifin nasa, in mun kammala da sauran waɗansu ta'arifat ɗin na waɗansu mutane ɗin, to za mu zo mu ɗauki nashi mu ɗora shi a teburi, sai mu ga akwai mulahazozin da ya kamata mu yi. Sai muga cewa shin ta'arifinsa daƙiƙ ne, ma'ana ta'arifi ne wanda yake daidai, wanda yake wato ya dace da dawabit na ilimi, ko a'a. Idan muka kammala da wannan, sai mu tafi ta'arifi na biyu kuma. Idan mun tafi ta'arifi na biyu, shi ma sai mu kawo shi wato mulahazat.
Haka fa.
Ta nan masu kallo in dai suna bibiyan mu tun daga lokacin da muka fara shi bahasi ɗin na musamman wato ta'arifin shi wannan sahabi ɗin, za su ga me muke so wato mu kai gare shi. Kuma za su ga abin da 'yan shi'a suke faɗa ɗin nan akan cewa wasu daga cikin sahabbai su ne mutane na gari, wasu daga cikinsu kuma ba mutanen kirki ba ne ba. Maganan za ta tabbata ta hanyar me? Ta hanyar dole sai ta hanyar ta'arifi ne. Shi yasa ma yanzu abin da dame mu yanzu duk mun kammala ta'arifi na luga, mun kammala ta'arifi na istilahi da kuma na urfi.
Na urfi duka.
Yanzu abin da ya dame mu shine menene ta'arifi a mahanga tawa ta malaman Ahsantum, me ake nufi da sahabi.
Malaman hadisi.
A babu laifi zamana idan ban yi kuskure bai zamana na ƙara nuna wa ainihin su masu kallon mu abin da shi littafi na mai littafi na wato Aljami'u As-Sahihu Al-Mukhtasar, wato Sahihul Bukhari, wato ya ta'arifin sahabi akai. Me yasa nake so a ƙara gani? Saboda za mu zo mai mishi mulahaza akai. A haska mana a gurguje in sake wato ainihin nuna ta'arifin sa kafin mu tafi ainihin ta'arifi na gaba. Yana cewa Aljami'u As-Sahihu Al-Mukhtasaru Al-Mu'allif Muhammad bin Ismail Abu Abdullahi, wanda aka fi sani da wato Bukhari. Annashiru Daru Ibn Kathir Al-Yamama Beirut, bugu na uku wanda yake a shekara ta 1407 na hijira. A cikin juz'i na uku na wannan littafi, shafi na 1333 a cikin shi wannan littafi ɗin, muna so mu nuna mana ta'arifin da ainihin wato yayi akan ainihin me ake nufi da sahabi. Kaga dai ai littafi na Sahihul Bukhari ai littafin ilmul hadis ne.
Haka fa. Eh.
To ana muke so muga cewa shi me ta'arifin me ake nufi da sahabi, duk da mun nuna, amma me yasa nake son ƙara nunawa a yanzu? Ina da mulahaza akan ta'arifin sa.
Na'am.
In an koma a cikin albabu babu fada'ili ashabin nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yake cewa wa man sahiban nabiyya, shine ta'arifin sa. Wa man sahiban nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wasallam aw ra'ahu min al-muslimina fa huwa min ashabihi. Wanda ya abokanci ko abokanta, kuka ce ko?
Eh, abokanci.
Ko ya yi abokanci da Manzo Muhammad dan Abdullah, ko kuma ya ga shi manzan Allah ɗin. Amma in wannan daga cikin musulmi ne, to wannan mutumin za a ce mishi menene? Yana da cikin sahabbai nawa? Na Manzo Muhammad dan Abdullah. So kenan duk wanda ya abota da annabi, ko ma wane ne shi, in dai daga cikin musulmi ne shi, to yana cikin sahabbai, in ji Buhari.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Duk wanda ya yi abota da annabi, ko kuma a'a ya gansa, ganinsa yi, in dai yana daga cikin musulmi, to wannan mutumin yana da cikin suwa? Sahabbai. Kar in zo ina so ina wato kamar maimaita ta'arifin sa ne, saboda zan zo in mulahazozi akai.
Eh, akwai a cikin magana ɗin kana so masu kallon masu girma su laƙanci abin yadda ya kawo abin.
Ahsantum, su laƙanci abin da kyau yanda ya kawo abin, saboda za mu fitar da waɗansu abubuwa kuma mu shigar da waɗansu abubuwa a ciki.
A gaba akwai wasu abubuwa da ake.
Sai muka cewa ta'arifin sa zai zama wato Ya amfane mu ko kuma ya amfani su ƴan uwanmu ahli sunna ta yadda yan an ce musu sahabi ana nufin wato adalin mutum? Shin wannan ta'arifin na mai littafi na Sahih Bukhari zai amfane su? In zai amfane su, ku riƙe da kyau, za mu dawo mu yi mulahaza a kai. Saboda me ya ce a gudun kule? Duk wanda ya yi abokantaka da annabi ɗaya kenan, ko kuma akwai au lil mugayara, ba abokantakan yayi da annabi ba, a ganin sa yayi.
Mm. Ganin shi yayi.
Ahsantum. In dai daga cikin musulmi ne wannan mutumin, ko ya abokantaka da annabi ko kuma ya ga annabi, in dai shi wannan mutumin daga cikin musulmi ne, to menene shi?
Sahabi ne.
Ahsantum. A riƙe mana da kyau, za mu zama mu yi mulahaza kan wannan tarifin nasa. Mun kammala, dama mun yi ishara akan shi a zaman da ya gabata.
Mm.
To yanzu saboda za mu dawo akan shi mai mulahaza, shi sa muka dawo da shi.
Da kyau.
Mu tafi a ta'arifi na gaba. Na'am, bari in ga wannan ta'arifi na shi ya kamata wato ya zama na ƙara wato fito da shi, yana da muhimmanci sosai. Akwai littafi mai suna Al-Kifayatu fi ilmin ruwaya na wato ainihin Al-Khatib Abubakar wato Al-Khatib Al-Baghdadi. A cikin shi wannan littafin nashi juz'i na farko shafi na 51, an buga littafi ɗin ne ko in ce an yi haɗa shi a Al-Maktabatu Al-Ilmiya Al-Madinatu Al-Munawwara. A cikin juz'i na farko, duk da yake akwai ta haƙiƙi kusan mutum biyu ma suka yi ta haƙiƙin littafin. A cikin juz'i na farko shafi na 51 shi ma ya kawo mana bayani akan ainihin me ake nufi da ainihin wato ta'arifin sahabi a ilmul hadith.
Mhm.
In an koma a cikin wato babi mai suna inda yake cewa albabu babul qawli fi ma'ana wasf sahabi annahu sahabiyun, ya ce as-sahabiyyu
Mm.
yake cewa sami'tu, shi yake so ya faɗa mana, sami'tu aba Abdullahi, shine Ahmad dan Hanbal, sami'tu aba Abdullahi man Ahmad ibn Hanbal wa dhakara min ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suwa ahlul Badar.
Mm.
Faqala thumma afdalun nasi ba'da ha'ula'i ashabur Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yace alƙarnin lazi bu'isa fihim
Mm.
kullu man sahibahu sanatan aw shaharan aw yawman aw sa'atan aw ra'ahu fa huwa min ashabihi lahu min as-suhbati ala qadri ma sahibahu wa kanat madha sabiqatuhu ma'ahu wa sami'a minhu wa nazara ilayhi.
Ah.
Wannan tarifi na malaman hadisi.
Mm.
Yace in an ce kalma ta as-sahabiyu, ni na ji Ahmad dan Hanbal yana ambatan cewa daga cikin sahabbai na Manzo Muhammad dan Abdullah akwai wato waɗanda suke su sun yi tarayya ko sun yi musharaka a yaƙi na Badar.
Mm.
Daga cikin sahabbai na manzon Allah akwai waɗanda suka yi tarayya a yaƙin Badar. Daga nan sai ya ce mutanen da suka fi daraja da falala bayan waɗancan waɗanda suka yi musharaka ko suka yi tarayya a Badar su ne sahabban manzan Allah a nan wurin. Kaga a nan wurin wato akwai fifiko na waɗanda suka yi musharaka a Badar, a yaƙin Badar, su suka fi daraja da falala.
A yaƙin Badar,
Bayan su kuma sai sahabban annabi ɗin, wato har da waɗanda suka bi ba, har da waɗanda ba su je ina ba Badar ɗin.
wanda suka biyo baya.
In dai sahabban manzan Allah ne to duk suna daga cikin waɗanda suke da falala bayan waɗancan. Sai ce amma waɗannan sahabban da suke wato cikin ƙarnin da aka aiko da annabi ɗin sallallahu ta'ala alaihi wa sallam a cikinsu. Daga nan sai ƙara buɗa mana ta'arifin na sahabi, sai ce kai duk wanda ya yi abokantaka da annabi a tsawon shekara ko a tsawon wata ɗaya ko a tsawon yini ɗaya ko a tsawon sa'a, bari mu ce awa ɗaya, kai ko kuma a'a ya gansa ne kawai.
Mhm. Mhm. To.
Kawai yanzu misali a ce ga annabi can yana wucewa, ya gansa, a bashi labarin ga annabi can, sai a shine annabi, eh na gan shine Muhammadu Rasulullahi na, shikenan. Kaga yanzu yayi mi kenan, ya gansa.
Mm.
To fa huwa min ashabihi lahu. Wannan mutum yana da cikin suwa?
Sahabbansa.
Sahabban manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. In jiwa mujarradin gani ko kuma mujarradin kawai zamana Awa ɗaya, zamana kwana ɗaya.
Mujarradin gani. Na sa'a. To aka yi batun kwana, aka magana sa'a, ai baka
Ka gani? Min babil aula. Ahsantum. Baqiya ɗin ma ba buƙatan a ambace su.
ba buƙatar mujarradin to kuma aka zo aka ce gani, kaga shi gani yana iya ma ba da ma'ana hangowa.
Gani kawai. Ahsantum. Shi ne ai ko ƙasa ma da sa'a ɗin ne.
Shi wanda yake koyaya koyaya ka ce ai ni na taɓa ganin annabi, su ce kai sahabi ne.
Ahsantum. Ahsantum. In dai za a ce mashi zai ambaci. Eh sosai, ahsantum.
Na taɓa ganin annabi, to kai sahabi ne.
Kamar yadda muka kawo misalin. Kamar a ce ga yana wucewa sai a ce mashi a kaga annabi can wurin. Kaga ma'aikin Allah can, sai ce a dama shi ne ma'aikin Allah, eh shi ne. To yanzu shi kenan, shi wannan wanda ya gansa ɗin yana wucewa, eh ya zamanto sahabi a bisa wannan ta'arifi ɗin na Abubakar al-Baghdadi.
Cikin sakan 10, 15. Kyau. Masha Allah.
Wannan a riƙe mana da shi da kyau. Ka dai ga yanzu ga abin da shi ya faɗa a nan, a can ga abin da Bukhari ya faɗa a kai. Wannan ya ishe mu. Bari mu tai a gaba inda yake cewa mu koma cikin littafi na sharhin wato Sahihu Muslim, al-Minhaj kenan, na Ibn al-Hajjaj an-Nawawi, a cikin juz'i na 1 shafi na 35, bugu na biyu, wanda aka buga a shekara ta 1392, wanda Daru Ihya Turas al-Arabi Beirut suka yaɗa littafi ɗin. To wannan a cikin bugu na biyu ɗin a juz'i na 1 shafi na 35 shi ma ya kawo wato wani bayani a nan wurin akan me ake nufi da sahabi a matsayinsa na wato malamin hadisi. In an koma a babi wanda yake cewa albabu, yake cewa faslun fi ahrufi mukhtasara fi bayanin nasikhi wal mansukhi wa madha ba'd wa hukm al hadithaini al mukhtalifaini zahiran. A wannan babi din za a samu abin da za mu yi bayani akai. Yake cewa fa amma sahabiyyu, shi yanzu a tarihi yake yi. Fa amma sahabiyyu fa kullu muslimin ra'a rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam walau lahadha, walau lahadha, hadha huwa sahihu fi haddihi wa huwa madhhab Ahmad bin Hanbal wa Abi Abdullah al-Bukhari fi sahihihi wal muhaddithina kaffa. Wa dhahaba aktharu أصحاب الفقه والأصول إلى أنه من طالت صحبته له. Duniya tana gani. Ayyuhal mushahidun, ya ku masu kallon mu a irin wannan lokaci, akwai buƙatar ya zamana ku bibiye mu da kyau, ku bibiye mu da idon basira, ku bibiye mu da alƙalaminku. Inda muka yi kuskure ku gyara mana, inda muka yi daidai ku yi mana ta'ayidi, ku ƙarfafe mu akan abin da muka yi daidai akai. Littattafanku ne muke karantawa. Kuma wannan ya samo tushe ne saboda ba a yi mutane bayani ba akan me ake nufi da sahabi. So muna sami fito da me ma ake nufi da sahabai, shi yasa muka kawo nan bahasi ko muke kawo sa, akwai magana a ciki. Kuma duk abin da zan yi tsokaci a kai, zan yi bahasi ne na karatu, ba na zagi ba, ba na cin mutunci ba, ba kuma na hauragiya ba ko soki burutsu ba. A'a, bahasi ne wanda zan shiga cikin littattafan ku ƴan uwan Ahlus sunna, mu ɗauko abin da ku yi ta'arifi akan sahabi, kuma musamman malaman ilmul hadith. Duk da a baya mun kawo ta'arifat mukhtalifa, mabambantan juna, a mahanga ta luga, a mahanga ta urfi, a mahanga ta istilahi. Mun faɗa a cewa ma yahummuna ta'arifi na malaman ilmul hadith. Yanzu mun fara kawo muku, kun ji dai wancan malami sai ya faɗo wani abu daban, wani malami shi ma ya faɗo wani abu daban, kuma wani malami shi ma sai ya faɗo wani abu daban. Duk cikar su suke su yi mana ta'arifi, sahabin manzon Allah suke su yi mana ta'arifi, sahabin ma'aikin Allah ake so a yi mana ta'arifi. Amma kun ji kowane ɗaya daga cikin yadda yake ta'arifin sahabi. Ilal an har zuwa yau bisa waɗannan ta'arifat ɗin ba mu da dabita zaunanniya, ba mu da wato ƙa'ida zaunanniya wacce yanzu za mu iya dogaro da ita a matsayin cewa ita ce in an faɗe ta mutum yake iya wato fahimtar cewa ok, wannan shine sahabin manzon Allah.
Ba wata ƙa'ida zaunanniya.
Na'am, na'am, mu idan muka ƙare ta'arifat ɗin za mu yi abin da ake ce masa menene mutahassal. Za mu yi kala a dunkule sai mu fahimci dukkan waɗannan ta'arifat ɗin, mu yi wato mu jama'a su, mu tattara su waje ɗaya, sai mu fitar da cewa gaba ɗayan wato abin da suke nufi shine abin da ake nufi da sahabi shine kaza.
Za mu yi wannan ƙoƙari ɗin da izinin Allah. Yanzu dai kun ga abin da mai littafi yake faɗa nawa na Annawawi mai sharhi wato na mai ake cewa na Sahih Muslim. Ya ce mi? Ya ce abin da ake nufi da sahabi, duk wani musulmi wanda ya ga ma'aikin Allah, ya ga manzan Allah, walau lahazatan, ko da da lahaza ne. Kaga da azumi muka ce wanda ya gansa ne yana wucewa misali, to kaga irin shi nan wurin lahaza, lahaza kawai kaga a ce maka annabi sai ka wanga ya wuce ba eh na gansa amma ya wuce, khalas, wannan mutum ya zama to sahabi.
Ya zama to sahabi.
Ya ce kuma me wani abun burgewa sai ce me haza huwa sahih fi haddihi. Haddihi ana nufin menene? Fi ta'arifihi.
Kuma a nan wani abin tambaya shine za ka ga cewa ba su dogara da wani abu, misali su ce kamar yadda aya ta ce kaza ko kamar yadda ruwaya ta ce kaza. Duk babu wannan.
Yaushe suke amfani da aya?
Ba sa istidlali da
Jazakumullahu khairan, kun yi mulahaza mai kyau, amma kun san yaushe suke amfani da aya? Yaushe suke amfani da ruwaya? A yayin da suke ta ƙoƙarin tabbatar da adalci. A yayin da suke ƙoƙarin tabbatar da adalcin sahabbai, to ana su kawo mana hadisi ko ruwayoyi ko kuma ayoyi. Su kansu ayoyin a yanzu haka fa'ilan yanzu haka na tanade su, kuma na tanadi ainihin su ruwayoyin, kuma na tanadi yin challenge akan waɗannan ayoyi ɗin da kuma me ake cewa waɗannan ruwayoyi ɗin waɗanda suka tabbatar da cewa a mahangarsu menene sahabbai adilai ne. Sai suka kafa hujja, dalili, barahin da waɗansu ayoyin Alƙur'ani da waɗansu ruwayoyi, kuma ruwayoyin ma asasan waɗansunsu kwata-kwata ba daga annabi suke ba. Sai suka ce waɗannan hadisan daga manzon Allah ne yana yaban suwa sahabbai. Ta nan sai suka yi istinbati ko kuma suka yi istintaq ɗin ayoyi da kuma waɗansu ruwayoyi, sai suka ce sahabbai adalai ne.
Aiki ja.
Za mu zo kuma mun yi tanadin yi musu me ake cewa bibiya ta abin da ya shafi karatu. Amma yanzu nahnu wal kutub.
Haka. Munakasha daga baya za ta zo.
Muna ahsantum. Yace hadha huwa sahihu fi haddihi. Kaga annabi koda da lahaza ne, to shine ta'arifin wa sahabi, kuma shine ta'arifin wanda yake mai wani iri sahihi, ingantaccen Lafiyayyen ta'arifi.
Ta'arifi.
Yace kai ba ma haka nan ba, kar ku ɗauka abin na wasa ne. Wannan ai shine na mazhaba na shugaban mazhaba su kutum Ahmad dan Hanbal. Wannan shine ra'ayin shi. Ai ba shi kaɗai ba, har da Buhari shi ma wannan shine mi mahangarsa. Kai kar ka ɗauki abin bakin nan, a'a, wal muhaddisina kafa, dukkan wato malaman na ilmul hadis sun tafi akan wannan ta'arifi din. Wane kaga annabi daidai da lahaza sunan shi sahabi. Duk mutumin da ya ga annabi ko da lahaza ne, In ya ga annabi, to da malaman ilmul hadis ga baki ɗayansa kakaf, da wato shugaban mazhaba Ahmad dan Hanbal da mai littafi na Sahih Bukhari ga baki ɗayansu sun taɓa kan cewa wannan ta'arifin shine sahihi.
Wato da lahaza ɗin wato daidai da wasu 'yan sakannai. Amma sharaɗin shine wato ka gan shi amma kai kana mai imani kenan ko?
Anan babu. Ni nan ban gani ba. Da yake na'am farko ya faɗa.
Bai sharɗan
Farko, amma bisa abin da ya kawo a ƙarshe babu wannan.
Ya ta jerowa na ƙasa bai ishara akan cewa to amma da sharaɗin musulmi wanda ya imani.
Ahsantum, da sama cewa me fa kullu muslimin, haka ya ce da farko. Duk musulmin da zai ga annabi walau lahaza, ko da da lahaza ne, ya ce to wannan shine ake nufi da me sahabi. Sai ce wannan ma shine mazhaba. To tunda yanzu kun ce a sharɗin musulunci, sai mu ce yanzu tunda ya kawo tunda fa kullu, za mu iya cewa musulmi. Anan musulmi.
Wato ko so ɗaya kuma ko da daidai da sakan ɗaya.
Musulmi. Lahaza shine kyaftawan ido.
In dai mutum musulmi ne ya yi imani sai ya ga annabi daidai da ƙyafta ido yauwa malam ka fito da magana.
Daidai da kyaftawan ido. Shine lahaza. Daidai da kyaftawan ido.
To kila ma ƙyaftar ido ba ta kai ma sakan ba ma.
Ahsantum. Ai kun kyafta ido wani lokaci ma ana yana dan jira. Duk da ke ya danganci daga mutane ne, kowa da nashi, wato me ake cewa kowa da nashi muddan da yake kyafta idon.
Da yadda
Amma muƙaddara a haka din.
ko mu ce sakan ko mu ce ƙyaftar ido ɗin.
Kyaftawan ido. To in ka ga annabi daidai da kyaftawan ido, to sunanka sahabi in dai kai wane ne?
Sahabi. Musulmi.
Musulmi ne.
Da kyau.
Ya ce wannan shine ta'arifin wa Abu Hanifa, afwan Ahmad dan Hanbal da Bukhari da suwa kuma gaba ɗayan malaman almuhaddisu ne ce. Daga nan sai ce amma wa zahaba Aktharu ashab madha al-fiqh wal usul.
Mhm.
Amma mafi yawan malaman fiqh da usul suka ce a'a, mu a wannan ta'arifi din gaskiya ba mu imani akan cewa wannan shine ta'arifin wa sahabi.
Su ba su karɓa ba.
Su sun ce dole sai mutum ya ɗauki dogon lokaci yana zama tare da wato me ake cewa yana abokantaka tare da annabi, sannan ne ake iya bashi suna da cewa shi sahabin manzon Allah ne.
Eh, akramakallah, bari mu je hutu.
Abbas, in mun dawo sai mu ɗora.
Masha Allah. Masu kallon mu masu girma, za ku dakace mu, za mu je hutu na rabin lokaci. Fatan mu dai wato ku kasance tare da mu, ba da jimawa ba muna nan dawowa. Masu kallon mu masu girma, muna maraba da ku. A kafin mu je hutu, ainihin malam yana mana bayani musamman ta'arifi na ma'anar sahabi daga cikin littattafai na wato na hadisi. To kuma bai gushe ba yana wannan muka je hutu. Insha Allah yanzu za mu koma ga malam domin mu ƙara amfana da wannan bahasi. Fatan mu dai ku ɗin masu kallon nan masu girma kuna nan tare da mu. Akramakallah, na dawo gare ka.
To masha Allah, muna godiya sosai Malam Jamilu. Bari mu ɗora daga inda muka yada zango.
Haka.
A kafin mu tafi hutu mun dai ga abin da mai sharhi na ainihin wato Sahihu Muslim ya yi bayani akan cewa duk wani musulmi in ya ga annabi ko da da lahaza ne ko da da ƙyaftawan ido ne, to wannan mutumin sunansa sahabi. Sunansa sahabi. Ko da da ƙyaftawan ido ne, in dai musulmi ne shi.
Yayin da masu usul da suka saba musu, malaman usul da fiqh suka ce a'a.
Ahsantum, malaman wato da fiqh suka ce me? Suka ce a'a, su a wurin su gaskiya sahabi shine sai wanda yake ya ɗauki kaman tsawon lokaci yana wato tare da wato wanda ke tare da shi, sannan ne zai iya zama sahabi.
Kuma ka tasirantu da wanda kake tare da shi.
Ahsantum, ahsantum. To kuma bayan wannan sai ce ai wannan kar ku yi tsammanin kowa ra'ayinsa ne, a'a.
Mm.
Ya ce shugaban mazhaba sukutum Ahmad dan Hanbal, ya ce shi ne abin tafi a kansa, tunda suna kaddara shi a wajen ilmul hadith. Ahmad dan Hanbal suna kaddara shi a wajen cewa malamin hadisi ne.
Mm.
Bayan nan kuma sai dan ma ya ƙara ba mutane wato cire mutane shakku, sai ce ina ai hadda mai littafin Sahihul Bukhari shi ma ai wannan shine ra'ayinsa. Wato a ƙara wato fito da mutane cewa ga yanda abin yake, yana da matuƙar me ake cewa muhimmanci, saboda har wani ma ga abin da tafi akan ta'arifi. Ahmad dan Hanbal da mai littafi na wato Buhari kenan. Kai bayan nan ma sai dan ma ya sa masa kankance da cewa wannan ta'arifin shine ingantaccen ta'arifi, sai ce gaba ɗayan malaman ilmul hadith gaba ɗayansu sun tafi akan cewa wannan shine ta'arifi wanda yake madaidaicin ta'arifi. Tunda ya ce me sahihun fi haddihi.
Mm.
So wannan faɗan da muka faɗa mun faɗi ta a cikin juz'i na nawa ne? Na farko, shafi na 35.
Mm.
Yanzu bari mu tafi can cikin kuma wani juz'i ɗin shi ma na ainihin sharhun ainihin wato shi sai Muslim ne. Mu koma can cikin juz'i na 16 a shafi na 85, can ma ya ƙara kawo bayani mai kama da wanda muka faɗa a cikin juz'i na farko.
Mm.
A haska mana ya ce na karanta littafi amma almuhimmi a nan wurin in karanta juz'i ɗin nake son faɗi.
Mhm.
Annashiru Daru Ihya Turas al-Arabi, littafi ne na Annawawi, sharhi na Sahihu Muslim, Ibn al-Hajjaj kenan, wanda aka fi sani da wa Annawawi.
Mm. Haka.
A cikin juz'i na 16 ana iya haska mana, a cikin juz'i na 16 a shafi na 85. Wannan juz'i na 16 ɗin shafi na 85 ya kawo ta'arifin da ya kawo kaman ya kusa yin daidai da wancan ta'arifi a cikin juz'i na farko shafi na 35.
Mm.
Shi ma ya kawo wato kama da wancan ne. Ma'ana na sun ƙara tabbatar wa masu kallon mu cewa kar ku yi tsammanin ma a cikin shi sharhin nasa waje ɗaya ne. A cikin mujalladi na farko ga abin da ya faɗa, a cikin kuma mujalladi na 16 ma ga ma abin da ya ƙara faɗa a kai, domin ƙara tabbatarwa dai akan cewa ahsantum.
Mujalladi na 16 ma ga abin da saboda ta'akidi akan abin da ya gabata tun
In mun taƙaitu ma da wancan abin ya wadatar, tunda cewa ma yi mai shine sahihi fi haddihi.
sosai. Haka yake.
Ya ce albabu, na ɗauko babu ne saboda na ga ya yi daidai da abin da suke tuhuman shi a shi. Ce albabu babu taharimi sabbin sahaba.
Mm.
Babe ne mai zaman kansa, wato baban da yake haramta zagin sahabi ko kuma zagin sahabbai. Ya ce anna sahiha Allazi alaihi jumhuru anna kulla muslimin ra'a nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam walau sa'atan fa huwa min ashabihi. Ka gani ko? Kamar wancan dai ta'arifi muka yi. Anna sahiha, abin da yake ingantacce yake kuma shine sahihi, wanda kuma wannan abun wanda ke ingantacce kuma shine sahihi, shine kuma wato jumhur suka tafi akansa ko kuma suke akai, cewa kowane anna kulla maza muslimin, kowane musulmi inda ya gawa annabi, ra'an nabiya, ya ga manzan Allah, walau sa'atan, ko da wato a kwatankwacin sa'a ne, to fa huwa min ashabihi, wannan mutum yana daga cikin sahabban ma'aiki.
Mm. Sahabbansa.
Kaga duk a cikin waɗannan da muke ta kawo ta'arifat na muka kawo, walau sa'a, walau lahaza, walau yawm, kamar walau yawman, ya ce au yawman, au shaharan, au sana.
Walau yawm. Mm. Mm.
Duk dai abin ya ce ana wani tsakanin lahaza da sa'a, lahaza da sa'a, lahaza da sa'a. In dai kai musulmi ne kaga annabi a cikin lahaza kyaftawan ido, ko kuma kaga annabi a cikin wato tsawon sa'a kwara ɗaya misali, ko kuma wala alama wani mana iskali cewa to ai sa'a ba ana nufin awa ɗaya ba, tunda a wancan lokacin babu awa ɗaya, sai mu ce maka mun sallama, mun yarda, amma yawman ha
Mm.
ko kuma lahaza fa.
Balantana ma sa'a ɗin dama ai ma'anarta dai ɗin ita ɗin ce. Duk da tana iya ɗaukar wasu ma'anonin, amma ma'anarta ta farko da za ta fara zuwa ita ce sa'a.
Jazakumullahu khair, ai ka san masu iskali. To ma ba tunda ma ya ce sa'a, ai ya kawo lahaza, kaga kenan ta goge sa'an.
Ya kawo lahaza kuma ƙasa da sa'a.
Ahsantum,
Sannan kuma in an ce to ai sa'a ana nufin lokaci mai tsawo, sai a ce to ai kuma ya kawo yawman.
ahsantum, ahsantum. Yawm ha, ahsantum, yawm.
Yawman dai ai daidai daga rana da dare.
Balantana lahazan da ya kawo ta kore duka waɗannan. Sakinan abin da yake ingantacce wanda kuma shine jamhur suke tafi akai kuma suka ɗora akai kuma suka yarda da shi, cewa duk wani musulmi wanda ya ga annabi ko da da sa'a ne, wannan musulmi yana da cikin sahabban annabi. Duk waɗannan ta'arifat ɗin gaba ɗayan duk waɗannan mutanen duk adalai ne, dukkan su adalai ne. Amma kafin shiga cikin wato tahlili yanzu dai, kafin yin tahlili bari in tafi wani ta'arifi na gaba kai zamanto lokaci na har ya ƙure a nan gaba sai a cikin babu lokaci.
Tare da a nan gurin ba su yi wata ishara ba. Mm. Haka ne.
Bari in ƙara kawo wani ta'arifin shi ma da cikin malaman ilimin hadisi, amma shi a cikin tafsiri ne, shi kuma yana kalto shi ne.
Mm.
Bari mu tafi ainihin wato littafi na wato al-Qurtubi. Yana da littafi mai suna Al-Jami'u li Ahkamil Qur'an, wanda yake Abu Abdullahi Muhammad dan Ahmad dan Abi Bakar, wanda aka fi san da cewa wato me ake cewa Shamsuddin Al-Qurtubi, ya yi wafati a shekara ta 671 na hijira. A Hisham shine ainihin tahqiqin littafi din, kuma inda aka haɗa littafi din shine wato Daru Alam al-Kutub ar-Riyad al-Mamlakatu al-Arabiyya as-Saudiyya. As-Saudiyya yake cewa taba'ana shekara ta 1123 a cikin juz'i na 8 shafi na 237. A cikin tafsirinsa a wannan juz'i din, a wannan shafi din, shi ma ya kawo ta'arifi mai ta ƙoƙarin kawo, duk da ke gajeren ta'arifi ne, amma saboda zai zama shi daga cikin wato mu'ayyadat akan abin da ya gabata ko akan abin da muka gabatar wa masu kallon mu.
Mm.
In an koma a cikin babi wanda yake da alaka da sura ta ainihin wato suratul Tauba, an gane ko Malam Jamilu, a cikin suratul Tauba za a ga wannan abin da ya faɗi, ya ce wal ma'arufu an tariqati ahlil hadith anna kulla muslimin ra'a Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fa huwa min ashabihi.
Mm.
Kada gani ko? Wal ma'ruf abu ne ma wanda yake sanannen abu ne, sanannen abu ne a wurin suwa. Wal ma'rufu an tariqati ahlil hadith, sanannen abu ne amma ta hanyar suwa? Malaman ahsantum, cewa duk wani musulmi in ya ga annabin Allah, ya ga ma'aikin Allah, a nan bai ce ba walau lahaza, walau sa'a, au yawman, au shaharan, au sana, lam yaqul zalika.
Hadisi.
Yace dai abin da yake sananne shine duk wani musulmin da zai ga annabi, in dai musulmi ne shi, to wannan yana daga cikin sahabban annabi.
Mm.
Ta'arifi ne duk abin da muka kawo a satin da gabata da wannan satin din, duk ta'arifi ne na malaman ilmul hadith.
Wanda kuma a cikin abin da muke ta ƙoƙarin mu bayan cewa dama shine ya dame mu, shi muke so mu kai gare shi. Khulasa, takaitaccen bayani ko zance ko kalar da za mu iya yi a cikin duka waɗannan ta'arifat ɗin na ilmul hadith, abin da za mu iya kaiwa gare shi ne cewa ko za mu iya ihsasin in muka haɗa su gaba ɗaya ta'arifat ɗin, za mu ga cewa abin da suka tafi a kansa shine cewa wanda ko kuma duk wanda yake daga cikin musulmi ko kuma duk wanda ya ga annabi daga cikin musulmi, menene shi?
Sahabi ne kai tsaye.
Ahsantum, ahsantum. Wannan shine duk ta'arifin da suka kawo nawa na ainihin abin da ya shafi wato wanda makaranta mana a nan wurin wato daban-daban. To gaba ɗayan kwalasan abin da suke suna shine duk wani mutum in ya ga annabi, in dai wannan mutumin yana daga cikin musulmi ne shi, to wannan za a ce mishi menene? Sahabi ne ana.
To dole zai zama akwai manufa.
Ahsantum, ahsantum, ahsantum. Kenan manat ko kuma mi'iyari a wajen tabbatar da as-suhba ko a wajen tabbatar da abokantaka a nan wurin a wajen waɗancan malaman na ilmin hadis shi ne kawai mujarradun ru'ya la aksar. Wannan shi ne ma'auni. Kar ka rage, kada ka zai ake daɗa. Wato al-mi'yaru aw al-manatu, ma'auni ko wato wata matsaya da muka yi shine cewa mujarradin ganin annabi shine ma'aunin a wajen waɗannan malaman na hadisi. Duk gaba ɗin sun ce me kullu marra, haka suke cewa kullu muslimin aw anna kulla muslimin, da wannan ta'abirat ɗin suka kawo ra'an nabiyya. Duk waɗannan ta'arifat na malaman hadisi menene shi? Mujarradin ru'yan annabi. Kaga annabi kawai to kai yanzu ka zama sahabi. Wannan shine kulasan abin da malaman hadisi muka iya fahimta daga ta'arifinsu akan ma'anan me ake nufi da sahabi in an ce sahabi.
Gare su
Malam Jamilu, kafin mu zo mu yi mulahaza akan ta'arifi na farko na ainihin wato mai littafin wa Sahihul Bukhari, kada ku manta ai na nuna littafin shine kuma farkon littafin da ne a nan nake cewa zan dawo a kansa.
almajirin malam. Haka yake.
Ahsantum. Malam Jamilu, a matsayinka na mutum wanda yake mai neman daidai, mai neman daidai ko mai neman hanya wacce take madaidaiciya, a cikin ta'arifat na muka a nan wurin, billahi alaika, a matsayinka na malami, a matsayinka na mai bibiya, a matsayinka na wanda ke mai tankaɗe da rairayi, a matsayinka na in ka ga abu mai kyau ka yi amfani da shi, mara kyau ka yi watsi da shi, a cikin duk waɗannan ta'arifat na muka kawo da kai Malam Jamilu da masu sauran masu kallon mu, uwajjihu lakum madha tambaya. Shin a cikin wannan ta'arifi din, saboda Allah da Annabi, dan Allah dan Annabi kada ku ɓoye mana, ku yi ma kuma kanku adalci, mu kuma mu da muke ɗalibai ku yi mana adalci. A cikin ta'arifin nan akwai inda aka kawo kalma ta adalci ne? A cikin ta'arifat da muka kawo na malaman hadisi akwai adalci a ciki? Ma'ana akwai kalma ta adalci a ciki?
Ta yadda zai zama sahabi musawi
Ta yanda in mun ce sahabi dole ne ya zama to mi?
adali. Aka ce sahabi kamar ka ambaci adali ne, wato kamar wato kamar gwama suke, kamar ba sa ɓamɓaruwa, ba sa rabuwa da juna.
Jazakumullahu khair. Ahsantum Malam Jamilu, ahsantum. Bari mu dawo akan a nan da babu kalma ta adala ko al'adlu ko al'adala ko udul, babu nan kalma a cikin duk ta'arifan da muka kawo. Tambaya gare ku masu kallon mu, menene alaƙan? Tunda yanzu duk abin da muka yi kala shine abin da malaman hadisi suka tafi a kansa shine cewa mujarradin musulmi ya ga annabi to wannan mutumin sahabi ne, kowaye shi,
Sahabi ne. To ana nan ana nan kuma sai aka ce to mujarradin kasantuwarsa sahabi to kuma adali ne.
babu wannan.
A wato a mataki khutuwa ta gaba wadda a nan babu ita a cikin ta'arifi babu.
To ai shi to ya za a tabbatar da wannan ɗin? Kuna su'al, ya za a tabbatar da wannan?
Tunda a ta'arifi dai
Babu shi. La ta'rifin luga, wala ta'rifin istilahi, wala ta'rifin urfi, wala ta'rifin ilmin hadis.
Babu muƙarana cewa adali ne. To ina ne aka ɓamɓaro kalma ta adalci aka liƙa wa ainihin wato me ake cewa sahabi? Babu mulazama.
Har na ƙagara in ga inda malam zai finciko mana wannan.
Babu.
To.
Babu. Babu. Balma muna da a cikin wannan ta'arifat ɗin muna da mulahazun da suka kafin lokaci na in gani in zan iya kammala wasu. Na farko mutai akan ta'arifi na mai littafin wa Sahih Bukhari. Shi ne zan fara da shi.
Dama eh, ƙwarai kuwa.
Ai ya ce me ya fara ce man sahiban nabiya, haka ya fara da shi. Man sahiban nabiya, duk wanda ya abokanci wa annabi. Wannan kalman ta man sahiban nabiya din, wannan kalman la ma'ana laha awwalan wala fa'ida laha thaniyan wa madha. Wannan ta'arifi ne, wannan kalmar da ya kawo ta a cikin ma ta'arifi ba ta da kima. Ina zuwa mahala mahala, na ce ba ta da ma'ana ko? Na ce kuma ba ta da amfani, fa'ida.
Fa'ida.
Me yasa na faɗi wannan? A duk duniyan malamai masu ilimi idan za su yi ta'arifin abu, idan ina so in koma kaifa aqul manhaji ne na ilimi, Manhajin ilimi, tunda ina magana da malamai ne iyayenmu da kuma ɗalibai irina.
Mantiq, eh.
Manhajin ilimi bai iya yiwa ka yi ta'arifin abu, yanzu an ce kalma ta as-sahabiyu, kuma in za ka yi ta'arifin sai kawo kuma kalma ta as-suhbatu. Bai ba a yi ta'arifi na ilimi haka.
Kamar a ce ma menene yaro ko wane ne yaro, ka ce yaro shine yaro.
Waye?
Sai zama ka ba da ta'arifin yaro da yaro, to Yaron ake so a yi ta'arifi.
Shi ake ce mishi me? Shi ake so me shi ake ce mishi me? Sharhul lafz. To abin da Buhari yake nan da ya ce man sahiban, kai muke neman ka a matsayin ka na malamin hadisi kai mun ta'arifi nawa na sahabi, sai ka ce mana kuma me man sahiban nabiya, wato ka ɗauko kalma ka yi mana ta'arifi, wato ka ciro kalma a cikin ta'arifi, ka ciro kalma ta asuhuba. Bai ba inda ake ta'arifi mantiqi, ba inda ake mana ta'arifi din. Dole ta'arifi ka ɗauko wani abu daga waje maka arrafa maka wani abu, ba nafsin ɗin abin da kake so ka yi ta'arifi sai ka ɗauko tahasil limaza lil hasil ne. Wani a ce mishi me wato musadara ce. Ba na son faɗaɗa, in mun tafi a ilimin usul wannan sunan shi sifir, wannan ta'arifin nan sifir da ake cewa lazimi kuma maza jame wa mane, to bai ma cancanci wannan ba asasan. Shi san shi la fa'ida fi wala ma'ana la. Ta'arifin wa Buhari. Saboda abin da ke so mana bayani shine cewa yana so ce mana kullu man ra'a man ra'ahu, shi annabi din kenan, min al muslimina fa huwa min ashabi. Wannan shine ta'arifin sa, shine ta'arifin sa. Amma in kace man sahiban nabiyya min al muslimina, kai ce suka yi ta'arifin sahabi, ka kuma ce man sahiban nabiyya, ka ɗauko man suhuba a cikin kalma ta mi bai ga fata mala. Watihi ne ana wurin babu wata kura akan cewa ru'ya ita ɗaya da ce man ra'a, me ake cewa gairu kafiya, wato mujarradin kawai gani bai isa ba domin ka yi tartibin mi garab, manufan da kake so ka tabbatar na cewa sahabi adalin mutum ne. To mujarradin ru'ya la yufiduna fi zalika wala yuthbit zalika. Mujarradin kawai in ga mutum ba shi kawai sai in ɗora hukunci aka cewa ai adali ne, me alaƙarsa da juna? Kawai da kaga manzo Allah sai zama to kai adali ne? Kaga annabi, mujarradin ru'yan annabi, kai da kaga annabi kawai sai ka zama to adalin mutum? Me alaƙarsu da wannan? Ba su da alaƙa da juna, ba irtibati da juna. Kamar yadda na sha faɗa, la min ba'id wala min qarib.
Haka fa.
Mu tafi gaba, mulahaza ta farko. Sai kenan a nan wurin ya kwafsa waye mai littafi na Sahih Bukhari, mun gano shi a nan, sai mu ce mishi wala Allah ya koma karanci mantiq.
A kabari?
Eh to ban sani ba Allah. Subhanaka ya rab. Sannan wannan ta'arifin nasa har yanzu a mulahaza ta biyu yakan koma akan ta'arifi ne mai na luga wanda muka faɗi tun farko.
To.
Eh na'am.
Ba wani abu ne jadid ya zo da shi. Yakan koma wa ta'arifi na luga ne. Kawai gayatul amr menene shi a nan wurin yayi? Na'am, ya fitar da waɗansu abubuwan da suke ba mutane ba. Kasantuwar a cikin ta'arifin luga ya ce ko da ba mutum ba ne ba.
Mm.
Wannan shine kawai yayi, ya cire. Wannan kawai cire. In ka cire wannan to yadda ka sanar ta'arifin lugha haka mai Buhari yayi. Kuma kai kana malamin hadisi, kai mana ta'arifin ilmin hadis. Amma ga abin da ya ta'arifi bai da bambanci da ta'arifin lugha. In ka cire al-ashiya'u ghayr madha al-insaniya. Mulahaza ta uku a cikin ta'arifinsa, a ta'arifin da yayi me ya ce? Yana so ya ce mana kullu man ra'a min al-muslimin fa huwa madha min ashabi ko?
Mm.
To a wannan ta'arifin na Buhari zai fitar da munafiki, zai zama to ya shigar da munafiki a ciki.
Sosan gaske.
Kuma munafiki musulmi ne. Munafikin mutum musulmi ne.
Tunda muna an umarce mu da mu aiki da zahiri.
Jazakallahu khairan. Ma'ana munafikin mutum musulmi ne. A cikin ta'arifin Sahihul Bukhari mai littafi na Buhari, to munafiki na cikin sahabbai. Me ya ce? Kullu man ra'a min al-muslimin.
Bai yi togaciya ba.
Ahsantu. Mujiba kulliya ce.
Da ƙila ce minal mu'minin sai mu ce to.
Min al-muslimin ya ce.
Tunda ba za a kamar yadda kuka ce duk munafiki musulmi ne, amma kuma haka ba zai taɓa yiwuwa ba ko da wasa ba, babu ko ɗaya a cikinsu da yake mumini.
Ahsantum. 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 Yanzu dai yanzu ana wurin ta shine mulahaza mata nawa ta uku, cewa yanzu ya shigar da wa.
Munafikai.
Kuma zan shigo da wani abu kaman ta'arifin nashi akwai ka samu da kishi wato khaltun, ba shi kace kwado.
Mm.
To shine khaltun yayi a nan, khalt. Buhari ya khalt a wajen ta'arifin sahabi.
To.
Na farko dai ya shigar da wa
Munafiki kamar da ka ambata.
munafiki.
Mm.
Me yasa? Saboda munafiki mun ce shi musulmi ne, kuma za mu mishi hukunci cewa shi musulmi ne. Saboda shi faman ra'a annabiyya aw sahibahu, haka ya kamata ta'arifin shi zama to kenan.
Mm.
Faman ra'a annabiyya aw sahibahu min almunafiqina yadkhulu fi ta'rif as-sahabi. Eh na'am na'am na'am, karkaje wani tartar haka ne yake. Saboda cewa min almuslimina ko munafiki na cikin musulmi ko bai ciki?
Mm. Yana ciki.
Saboda kenan sai ta'arifin shi zama to me? Faman ra'a annabiyya, wanda ya ga annabi ko aw sahibahu, ko ya ga ko ya abokantaka da annabi, minal munafiqina, daga cikin wato munafikai.
Mhm. Tare da shi bai ambaci wannan ba.
To ai bai saboda ai mi musulmi muka ce ai musulmi kuma ya hada da mumuni da munafiki.
Mm.
Musulmi ai lema ce wadda take ƙarƙashin ta akwai wa munafiki akwai mumuni.
Haka ne. Mumini.
Malam Jamilu kenan sai zama to mi sahibahu minal munafiqi yadkhulu fi ta'rif ma sahabi. Mafhumi ne ya mun da muke magana, mafhumin sa.
Ah, haka.
Mantuki cewa mi minal muslimina, a cikin musulmi akwai wa mumini, akwai wa munafiki.
Minal muslimina. Kuma kada wani ya zo ya yi maka
La mafhumi nace yayi munafiki nace mafhumi. Saboda ai da ya ce minal muslimin, Malam Jamil ai muna magana da malam luga ta malamai ne muke magana. Duk da mu ɗalibai ne. Duk wanda yake ya san muqaddimat ɗin abin da shafi wato ta'arifi, zai akwai abin da ake cewa to agayar. Ba wato in za ka yi ta'arifi ka yi ƙoƙarin ka hana waɗansu abubuwa baƙi wanda ba su da alaƙa da wannan maudu'in kada su shigo.
su shigo ciki.
Waɗanda kuma suke da alaƙa da maudu'in yi ƙoƙari ka tattara su. Wannan bai da wannan. Cewa yayi marra'a ahsantu.
Jami' mani'.
Marra'a kuma yayi magana mai kyau. Ya ce da wa minal muslimin. Mu kuma san cewa cikin musulmi akwai wa akwai mumini akwai munafiki. Sakinan sahabi zai iya wa ya zamanto mumini, zai iya wa ya zamanto munafiki. Wannan shine. Idan kawo har akwai wanda ya ga annabi da shi musulmi kuma shi munafiki ne, to tambaya a nan, tambaya, ya za mu iya ƙulla alaƙa akan mutum munafiki?
Mm.
Mutum munafiki kuma adali. Mutum munafiki kuma adali.
Mm.
Tambaya ce, mulahaza ce kuma wannan. Zai iya yiwuwa? Tambaya nake yi. Khaltu da nake cewa ya shine me? A lokaci guda ya shigo da suwa, kamar yadda na faɗa. Ya shigo da suwa?
Munafukai.
Ahsantum. A lokaci guda ya shigo da wato ainihin wato munafikai.
A lokaci guda. A lokaci guda kuma ya yi ƙoƙarin mi? Ya yi ƙoƙarin wato haɗa cewa misali ya fitar da su. Me yasa zai fitar da su?
Kaga
Ai adali aka ce. In ka ce sahabi adali ne, to kana ce ne shi ba wa ba ne ba, shi ba munafiki ba ne ba.
ba munafik.
To ka kana ƙoƙarin ka fitar da munafiki a cikin ta'arifin ka. Kana ƙoƙarin kuma ka yi mi? Ka shigo da shi a lokaci guda. Kaga an samu me? Khalton, an samu kwaɗo. Saboda kenan yanzu ya zama to ta'arifin ya zama to mutaqriban. Ta'arifin da gashi nan sai a hankali. Bari ta yi mulahaza na gaba kafin ka ce min lokaci yanzu, Malam Jamilu.
Eh, minti ɗaya gare mu ba.
Gaba ɗaya sai na mulahaza ta huɗu.
Mu je hutu.
Yana cewa misali a cikin ta'arifin sa ya ce me? Kullu man aslama, ma'ana duk wanda ke mi? Duk wanda ke mi?
Duka wanda ya musulunta.
Musulmi, ya musulunta musulmi ko ya gawa
Ya ga annabi.
ko kuma ya abota da wa?
Da annabi.
To idan ya yarda fa?
Bai bujiro da wannan matsala ɗin ba.
Shi ma'ana yanzu da ya musulunta sai ya ga annabi. Da ya musulunta sai ya gawa.
Sai ga annabi.
Bayan ya ga annabi sai ya mi? Sai ya yarda.
Kafin mutuwarsa.
Eh, shi wani mutumin ya ga annabi daga ba sai ya yarda. Shi kuma ya za a ce mishi a nan wurin shi ma. Tarifi wai malhaza na huɗu kenan. Bari mu tafi malhaza ta biyar.
A gurguje.
A gurguje. A nan wurin a ta'arifinsa zai zama towa an shigo da suwa da yara. Yaro zai iya shiga cikin sahabi, zai iya ɗaukar matakin wato ma'anan sahabi. Me ya ce? Kullu maza man ra'ahu minal muslimina. Musulmi yaro ƙarami yanzu misali in ya ga annabi ko kuma wa man bi hukumul muslim, tunda yanzu misali kamar mahaifa musulmi ne, sai suka haifuwa, sai suka haifuwa yaro ƙarami sai ya ga manzan Allah.
Suka haifi yaro ƙarami.
Saboda shi yaron musulmi sai haife sai a mishi hukunci shi ma da menene a cikin fiqh sai a ce mishi me? Shi ma za a mai hukunci da cewa shi musulmi ne.
Musulmi ne ƙwarai kuwa.
Kamar wa? Kamar Muhammad dan Abubakar. A san da aka haife shi gabanin manzan Allah ya yi wafati wata nawa gare shi ne? Wata 3 ne da wasu 'yan kwanaki. Muhammadu bin man
Bin Abubakar.
Wata 3 kafin manzan Allah ya wafati da 'yan kwanaki ke da su a duniya. Kuma in ya ga manzan Allah shi ma ya zama to mi?
Kuma kasan zai wahala ya zama bai gan shi ba saboda ko tabarrukan ɗin nan da ake a kawo a yi addu'a.
Sahabi ne. To yanzu shi ma sahabi ne, shi ma sahabi ne.
Ko annabi ya je duba, ya je ta barka.
Shi ma sahabi ne kuma shi ma adali ne bisa ta'arifin wannan.
Buhari.
Bisa ta'arifin Buhari shi ma zama towa sahabi kuma adali.
Mulahaza ta biyar akramakallah ina ganin za mu je hutu. In kuma akwai wata malama a ƙarƙare ta tukun in zai yi.
To la ba su abin da muke sani shine wato a nan wurin a cikin ta'arifin wato shi mai littafi na Buhari muna da mulhazozi guda 5 wanda ta'arifansa gaba ɗaya ba abin a dogara da ainihin ta'arifinsa ba ne ba akai. Saboda me? Akwai ƙura, banda ƙura ma datti a cikin ta'arifansa. Wala Allah in ƙura za a iya kakkaɓewa, dattin in yayi yawa bai wankuwa. A ta'arifinsa a nan wurin bai yiwuwa mu ɗauke shi mai amfani da matsayin cewa to kaga yanzu in ka ce sahabi kana nufin adalin mutum, to yanzu a wannan ta'arifin naka ta zame munafikai sun shigo.
Haka ne.
Kuma in ka ce mana a'a ai babu munafiki, to ai ka ce wa mi minal muslimina, kuma zan kawo maka munafikan wanda kuma su ga sunan sa an ce musu munafikai din ne, sai ya za a yi da su a cikin ta'arifin?
Haka yake. To akramakallah insha Allah bari mu je hutu.
Malam Jamilu, insha Allah lazim idan Allah ta'ala kai mu na gaba za mu dora insha Allah.
Basin ya ɗau zafi.
Za mu tafi ta'arifi na ainihin wato na biyu, sai zama ta shi ma mu mishi wato mulahazat akan wato abin da za su biyowa baya akai, har masu kallon mu su ga cewa okay, in an ce sahabi me ake nufi sahabin yanzu za ta bayyana cewa bai da alaka da in an ce sahabai wato ana nufin adalai ne.
To shikenan. Sosai.
Insha Allahu alazim.
To alhamdulillah masu kallon masu girma za ku dakace mu. To alhamdulillah masu kallon masu girma muna muku maraba da dawowa kuna dai tare da mu a cikin wannan shiri kuma yanzu lokacin naku ne, don haka muna maraba sosan gaske da tofa albarkacin bakunan ku a cikin shiri ɗin. Ko dai ku turo mana saƙo ta lambar WhatsApp ko kuma ku kira waya kai tsaye. Muna maraba da ku, amma kafin mu ji daga gare ku zan koma ga malam domin mu ƙara amfana da wannan bahasi. Akramakallah na dawo gare ka.
To Malam Jamilu, alhamdulillah. To muna cikin yin mulahazozi ne akan ainihin abin da ya shafi ta'arifi na mai littafi na Sahihul Bukhari, irin yadda ya kawo ta'arifi a matsayinsa na wato malami na ilmul hadith. Sai muga cewa kuma bai kamata ba a ce wato Ya kawo irin wannan ta'arifi din a wato ta'arifi na wanda yake sahabi. Saboda a cikin ta'arifin nasa akwai mulahazozi wanda kuma warida ne,
Saboda wato ta'arifin tashin farko bai cika ƙa'idoji ko bai cika ƙa'ida ba.
bai cika ka'idoji ba. Ahsantum, ba ka'ida ɗaya ba, ka'idoji ke zama cewa sosai, saboda lallai akwai buƙatar a ce ya tsaya ya duba ta'arifin.
Ƙa'idoji.
To ban san ba me yasa, amma mulahazozin muka kawo duk sun zama to wato mai ake cewa warida ne.
Duk da aka yau to muna tare da baƙo yanzu haka.
To la ba su insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Da fatan an wuni lafiya.
Lafiya lau mana, an lafiya ya ya ayyuka.
La, alhamdulillah, alhamdulillah. Ko za mu ji sunan baƙon namu?
Adamu Mariga.
To Malam Adamu. Na'am.
Sannan ku da ƙoƙari, sannan ku da ƙoƙari.
Yawwa, sannu Malam Adamu.
Sannan ku da ƙoƙari, Allah ya saka da alheri.
Amin ya Allah.
Amin ya rabbi, amin ya rabbi.
Ya sannan ku a tashi lafiya.
Lafiya ƙalau, alhamdulillah.
To muna godiya, muna godiya. Ya ce a tashi lafiya ne.
O yake cewa tashi lafiya, to insha Allah, to madalla.
Muna godiya.
Muna godiya sosan gaske, Allah saka da alheri Malam Adamu kenan.
Amin ya Allah.
Na'am. To assalamu alaikum. To ga dukkan alamun mun rasa baƙon namu na biyu, muna fatan za a sake neman mu. Muna godiya sosan gaske da ainihin sada wannan zumunci da kuka yi. A bari in koma ga malam yanzu haka. To akramakallah, ina ganin.
To masha Allah.
Eh,
Muna magana ne akan cewa akwai mulahazozi da muka yi wa ainihin shi ta'arifi na mai littafi na Sahihul Bukhari, wanda ya kamata a ce ta'arifin da ya ɗin nan, wato in dai ana so alakanta cewa sahabbai adilai ne, to gaskiyan al'amari har munafukai ɗin nan za su shigo a cikin ta'arifi. Idan kuma wato munafiki ya shigo a cikin ta'arifin sa, to kaga kenan bayan da za a alakanta sahabi yana munafiki kuma a ce mishi a lokaci guda adalin mutum ne, ba zai yi ba ne ba kai. Muka ce kuma yara kamar za su iya shigowa a ciki waɗanda ma ba su balaga ba, kamar wanda muka kawo misalin kan Muhammad dan Abubakar, wato shi ai duka zaka ma wato da wafatin manzo Allah, wato mai ake cewa bai wata 3 ba da wasu 'yan kwanaki gaba ɗaya a duniya.
tabbas.
In haka ne ka kenan ya shigo cikin shi ma mai ake cewa ta'arifin sa akai. Sai kenan a bisa wannan ta'arifi din za mu ga cewa wato abin da wato suke ƙoƙarin su yi amfani da tabbatarwa na cewa wato sahabi adalin mutum ne, to bisa ta'arifat ɗin da muka kawo da kuma musamman shi ne wannan wato ainihin littafin wato Sahih Bukhari, to shi Bukhari ɗin kenan ta'arifinsa gaskiya ba ta'arifi ba ne na ilimi. Kuma in sun yi ƙoƙarin su bawa ainihin wato sahabbai kariya ne, to a nan dai kariyan bata iya yiwuwa ba.
Eh, wani abu da na son ambata shine akramakallah, watakila ko tunda shi yana cikin ƙudama, za a ce yana cikin wanda suka gabata can shekaru da yawa sosai sosai, ko a ce ƙarnoni da suka gabata.
Ka gani? Na'am.
To ko za a iya cewa ƙila waɗanda suka kawo wannan zawabit ɗin na cewa ya kamata ta'arifi ya cika waɗannan sharuɗɗan, ya zama ya tattaro duk abin da ake nema na ta'arifin wannan abun, ya kuma ya zama ya katange duk wani abun da baya ciki.
Na'am. Na'am.
Wato jami'i da mani kamar yadda malamai kuke bayani.
Na'am.
To ko ya zama wannan ainihin ya wannan ɗin ya zo daga baya ne, don haka shi sanda ya gabata duk babu waɗannan shuruɗ ɗin da sauransu.
Na'am. Na'am. In wannan iskali ne, ai akwai wanda suke kafin sa yi. Akwai wanda suke ai kafin sun yi ta'arifi wanda yake yafi nashi inganci. Wanda suke kafin sun yi ta'arifi wanda yake yafi nashi inganci kenan kaga ba dalili ba ne, ba hujja ba ne. Sai dai mu ce shine bai nema ba ma, in har me ake cewa, in har misali cewa wannan lokacin babu waɗannan dokoki ne, sai mu ce a'a, tun ma kafin su akwai waɗannan shurut ɗin. Tun kafin Bukhari akwai waɗannan shurut ɗin. Sai dai shi bai sani ba ne ba. Ko kuma su sun yi ƙoƙarin a wannan lokacin su yi ta'arifi ne wanda ba sa so su rage duka wani sahabi. Kamar da na faɗa a cikin wani zama cewa waɗansu wurin ta'arifi suna ƙoƙarin su yi ta'arifin don su haɗa dukkan sahabbai ɗin, don a ce musu dukkan su adalai ne. Kun bai yiwuwa ne. Sai ya ce ai duk wanda ya ga annabi ko da lahaza ne sunan shi sahabi, kuma kaga a lokacin da sai ya ce mishi adali. Bai yiwuwa ne, ba zai taɓa yiwuwa ba. Kana so ba ka so sai waɗansu sun fita daga wannan layin adalci ɗin, saboda Alƙur'ani ya faɗa. Bal ma manzon Allah ya faɗa wasu ruwayoyi suna nan a cikin littattafanku. Yana na rubuce a cikin littattafan ƴan uwan Ahlus sunna. Wani munafiki ne, wani munafiki ne, wani munafiki ne, yana na rubuce. Kuma sahabi ne. Sai kenan Ba dalili ba na cewa misali in za ka yi ta'arifi saboda wato kar ka sa kar zaman to ka ba wani aibi sai ka ce ka kawo ta'arifin da yake ba zai zama mai ake cewa ba jami'i, bai yiwa, bai yiwa ne. Bisa wannan ta'arifin nasa babu ko shakka wato da munafikai da ya sun shiga cikin sahabbai, wanda kuma wannan ba zai iya yiwa ba haka. Kuma ya ta'arifin shi ana wurin shine mujarradin kawai ganin annabi, mujarradin ganin annabi bai sa mutum ya zama to sahabin annabi. Yana buƙatar me? Yana buƙatar waɗansu wato lawazimat ɗin in sun tabbata ne sannan sai a ce ma wani ai sahabin annabi ne. Amma haka kawai kai tsaye dan kaga annabi sai zama to kai sahabin annabi ne, kuma ban ci an ce maka sahabi sai ce maka kai adali ne. Ina ma lazama tsakanin kaga annabi cewa kai adali ne? Annabin shine adali ba kai ba. Shi wanda ka gani shine adali dama. Tunda shi dama tsoron mai ake cewa shi samuwar shi gaba ɗaya adalci ne. Amma kai ya zaka ce kanka ma adali? Ta yana ka zama to adali kai?
Dole za ka zama ne ta hanyar ɗamfaruwa da sifofin adala ɗin.
Akwai wasu dalilai suke amfani da su. Akwai wani amfani a wani wasu wato ake cewa barahin al-aqliya da suke amfani da su domin tabbatar da adala ɗin, cewa nur ɗin Muhammad, nur ɗin Muhammad da suka ga hasken annabi ne sai zamanto ya ɗan faro nurin ganin annabi shi sa suka koma adalai. Wai dalilin hankali,
Kuma masu wannan bayanin fa su ne lokaci guda cikin kwanciyar hankali, cikin ruwan sanyi, ba tare da tunanin abin da zai kai ya komo ba, suka ɗauki iyayen nasa wal iyazu billah.
dalilin hankali suka ɗan fara su a cikin wannan, suka ce wal iyazu billah suna cikin wuta.
Sun kasa tuna cewa in fa aka ce mutum ya gangaro, in aka ce mutum ya gangaro daga wane, ana nufin fa tsatsansa ne tun daga kaka da kakanni kaka har ya zo kan wannan uban, har uban shi kuma har ya zo kan mahaifiya shi ita ma kuma za ka iske tushe iyaye kakanni da sauransu duk suka kawo da kai akan wannan.
Suka ma ce ba wai suna cikin, a'a, ba musulmai ba ne su haka suke cewa. Eh, na'am, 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 suna eh, na'am. Amma suna so kuma su yi, suna so su ce ai kuma a can cikin waɗansu istidlalat ɗinsu na tabbatar da cewa sahabbai adalai ne, sai suka yi amfani kuma da wato su inda suke da wato na har su gane me al'amuran su, duk inda ke da maslaha wacce za ta amfane su a wajen ɗago da waɗansu mutane domin a tallata su a duniya, in ana son a tallata su, to za su yi amfani da duk wata ala ce, za su yi amfani da duk waɗansu adawati ne da tabbatar da waɗannan mutanen da a ɗago da su. Wa bil aksa idan huwa sahih, idan ba sa son kuma mutane ko ba sa son misali waɗanda ake so misali ko Allah da manzo suke so, to kuma su a nasu janibin za su yi amfani da dukkan waɗansu adawat da suke wato waɗansu mai zan iya cewa kayan aiki domin ganin cewa me, domin sun durƙusar da ko sun dunkufar da waɗannan ka a san su.
Wasu kayan aiki.
Wannan shine abin da su wasu daga cikin wato malamai suke na yan uwan Ahlus sunna. Yanzu an ce misali Ahlul Bait, in gaskiya ne me zai sa su faɗaɗa bahasi da bincike akan Ahlul Bait? Bahasin da suka yi akan sahabbai ko rabin rabin bai kai me ake cewa bahasin da suka yi akan Ahlul Bait ko rabin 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 bai kai bahasin da aka yi akan sahabbai. Tare da cewa Ahlul Bait na alaihi salam sun fi sahabban nan daraja, sun fi su kima, sun fi su matsayi har a wurin Allah, har a wurin manzon Allah. Amma ba a zancen su sai aka ɗauko zancen sahabbai aka yi ta ɗuma-ɗuma littattafai akan sahabbai. Kuma ya kamata an ce in kun yi magana akan sahabbai, eh babu laifi, amma ya kamata ku bambanta mana cewa za ku yabi waɗanda suke ba su canja ba, suna nan akan tafarki madaidaici, sannan kuma ku kawo mana wani mai kaso na waɗansu da suka canja suka zama abin da suka zama, sai ku kawo mana wannan kaga sai mai marhabin da wannan littafin naku. Amma kun cika littattafai kun ce dukkan sahabbai adalai ne, dukkan su radiyallahu anhum ne, dukkan su Allah ya yarda su ne. Haba malam, ina ka taɓa yin irin wannan? Amma yanzu janibin Ahlul Bait suka ce ta ce a ai muna son su. Ƙololuwan abin da zai kafa dalili shine ai muna son su. Waye bai san Ahlul Bait? Waye bai san Ahlul Bait? Ai duk kowa na san Ahlul Bait, duk musulmi na san Ahlul Bait. Shine wai wannan dalili ne.
Subhanallah.
Wai wannan dalili ne. Wai kowa na san Ahlul Bait. Amma yanzu akan sahabbai ya dinga kumfan baki. Yanzu gashi hana karanta mana ai babu ko sukutum ko albabu ba maza tahrimin sabbin sahaba. Wa yake zagin sahabbai? Su suka zagi sahabbai? Mun karanta, mun gani.
Mu dai a karatun da aka yi mana a nan wannan kujerar ko in ce wannan studio ɗin a cikin wannan shiri shine su ya su ya su sun zagi junansu.
Mun gani. Su ya suka zagi junansu.
To abin da son in faɗi shine cewa kamar kuna kawo mana bayani akan cewa wala Allah sun ce a'a, su ba'u ɗin su tajurru, ba'u ɗin gairin su kun ba tajurru, ba ta mai ake cewa wato in abu nasu ne ya shafi maslahan su, sukan wato kamba mashi, su shafe shi da mai, su yi masa kwalliya, su inganta sa, ko da lalatacce ne ko da rubabbe ne, sai su yi ƙoƙarin sai sun yi mai inganta wannan abin kuma su tabbatar da duniya cewa shine daidai. Abin da kuma yake ba daidai ba, wanda kuma suke gaba da shi, komin ingancinsa, komin kyawunsa, komin kwalitinsa, komin cewa shine Allah da manzo suke so, yake so, ko suke da bukatan wannan abin, to za su yi ƙoƙarin nesantar da al'umma tunda su bai musu ba, ko kuma tunda wannan abin bai akan manhajin su, bai akan tsarin su, bai akan turban su, to za su yi wato duk iya yiwuwa ganin cewa an ɓata wannan abin. Ko in ma ba ɓata shi ba, a rage mashi fawa, a rage mashi daraja, karanta su dinga shi da kima. Yanzu al'umma ta wato musulmi, ko in ci bari in kawo wato kamar yankin ƙasan Hausa misali, yanda musulmi yake karrama sahabi haka yake girma iyalan gidan annabi, yanda yake ji da sahabbai haka yake ji da wato Ahlul Bait alaihi salam. La, ba a yi wannan tarbiyya din ba. Tarbiyyan ta da aka kawai sahabbai sahabbai sahabbai, sai aka nesantar da mutane da Ahlul Bait alaihi salam, aka nesantar da al'umma da Ahlul Bait.
Wal iyazu billah. An yi ɓarna.
To waɗannan sahabban muke so muga cewa su su wane ne?
To insha Allah akramakallah.
Su su wane ne? In har mutane ba san su ba, masu kallon mu za san cewa sahabban nan su wane ne. Duk inda suka bi wata hanya ko wata kwana ko wani kutse ko wata ƙofa da nufin bari su shigo su gyara don su tabbatar da adalcin, to sai mun kawo kuma dalili akan cewa wannan abin ba haka yake ba.
In Allah sa da
Da izinin Allah, matukan dai Allah ya ba mu aran numfashi da mai ake cewa da yalwan lafiya da yalwan arziki da lafiya, za mu zo mu gabatar da wannan kuma ci gaba da wato tabbatar da waɗannan a bayanai ɗin bi iznillahi ta'ala.
zama na gaba Muna godiya sosan gaske, Allah ya saka da alheri.
Al'afu, al'afu.
Masu kallon mu masu girma, a nan muka zo ƙarshen wannan zama, sai ku tarbe mu sati mai zuwa idan Allah ya kai mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.